Wai ba zai shiga jannatul firdaus ba, in ji waye? Ta ƙurin kusne. Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Duk barnar da kawa Allah, duk laifin da kai, duk barambaramar da kai, duk yadda ka jagwalgwala rayuwarka, in dai Allah nuface ka da shiriya, ka tuba, tuba ingantacciya, kai nadama, kai wa Allah alƙawarin ba za ka sake ba, kai nadama ka abin da ka aikata, ka gyara ɗabi'unka, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim. Kai ɗan gata ne ma. Wannan munanan laifuffukan naka Allah sai canza su koma lada, amma da sharɗi kar ka koma, kar ka sake, kar ka yaudari Allah ka ce ka tuba kuma ka koma ka yi, ka tuba ka sake, ka tuba, wannan kana yaudaran Allah ne. Amma idan ka tuba tuba ingantacciya, wallahi alazim zaka sami firdaus. Sahabban manzon Allah farkon rayuwarsu wasu mashaya ne, wasu sun yi abubuwan jahiliya na neman mata, kowa da irin abubuwan da ya aikata, amma da suka musulunta suka tuba suka koma ga Allah fa, su ne suka zamanto bayan Allah mafiya tsafta an kace annabawan Allah. Ittifaqin Ahlus sunna ne wannan, bayan annabawan Allah to babu mutane da suke da daraja a wajen Allah. Ka kalla wannan malamin, na manta wani malami yake cewa in dai har Ayman Muzayyin ne a cikin Amradul Lisan, ya ce in dai har manzon Allah shine annabi mafi tsada akan dukkan annabawa, kenan sahabbansa su ne sahabbai mafi tsada akan sahabban sauran annabawan. In dai kuma sahabbansa su ne sahabbai mafi tsada akan sauran annabawan, kenan ba wanda yake gaban sahabban manzon Allah sai su annabawan. Kun gane karatun? Amma rayuwarsu daga baya ne ta gyaru ai. Wani zaka samu mashayi ne, wani zaka samu kaza, kamar su Abu Talha al-Ansari yana shan giya ma lokacin Anas ya ce manzo Allah ya haramta, ya ce to a tuntsarar da ita. Yana ma shan giyar aka haramtar da shan giyar. Amma ka duba imanin da suka yi da ƙarfin imanin da Allah madaukin sarki ya ba su. Abin da Allah yake so shine ka kyamace ta. Wani yaro ya taba zuwa ya ce ya manzon Allah kamar izini in yi zina, annabi ya kawar da kai. Ya ce ya manzon Allah ya izini in yi zina, annabi ya kawar da kai. Da yayin dama annabi sai manzon Allah ya ce kai kana so aka da ma'aikar mahaifiyarka? Ya ce a'a. Ƙanwarka? A'a. Gwaggwanka? A'a. Innarka fa? A'a. Manzo Allah ya ce wadda kai kake so kai da ita nan mamar wani ce, gwaggon wani ce, innar wani ce, ƙanwar wani ce, yar wani ce. Manzo Allah sai bigin shi ya ce Allahumma tahhir qalbahu, Allah ka tsarkake zuciyarsa, wa hasin farjahu, Allah ka tsare farjinsa, wa ghafir zambahu, Allah gafarta masa zunubinsa. Ko kai ka lazimci wannan, Allah zai tsare ka daga yin zina. Zaka ji kana kyamata, ƙazanta ce iya ƙazanta. Waje ne wadda a jikin mace babu abin da ya kai shi daraja. Bai kamata ka keta shi ba sai ta alfarmar aure. Kai ma abin da kake sa wannan shine waje mafi tsada a jikinka. Bai kamata ka bari wata ta gani ba sai ta hanyar aure. Idan kana tafiya mace ta ganka tana tuno abin da ta gani a jikinka ne, ko ba matarka bace. Kai ma in ka ganta a layi kana tuno abin da gani a jikinta ne, ko ba matarka bace. Ƙazanta ne. Shi yasa Allah ya ce babu zunubin da Allah ya ce kada je kusa da shi sai zina. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wala taqrabu al-fawahisha ma zahara min hawa ma batana. Malaman tafsiri jumhur suka ce zina Allah yake nufi. Keta alfarmar dan adam ne. Shi yasa ma har malamai suke cewa idan kana neman mara kunya na ƙarshe, number 1 mara kunya. Number 1 mara kunya. Idan ka samu mazinaci ka tsaya. Ya cire kayansa. ‘Yar mutane ta cire kayanta. A gaban Allah, Allah ya hana. Abin da nan wani za ta haifa ta wajen, wani ne zai aure ta, amma ka zo ka keta alfarmarta. Ka keta alfarmarta. Kai akwai ciwo. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imaninmu. Allah ka ƙara mana kyamar wannan abin ya Allah. Masu yi Ubangiji Allah ka yaye musu. Wannan na cewa Malam Allah ya baka nisan kwana da kuma imani, dukkan mu haka. Malam a gaskiya ina cikin damuwa.
Da ya kai damuwa da nake buƙatan ka sa ni cikin addu'a. Bayan na maka addu'a, zan baka shawara. Annabi ya baka mafita in damuwa ta dame ka. Abu na fari shine kala daure ka lazimci sallar dare. Lokacin da kake sallah da daddare, kana ƙwanƙwasa ƙofar Allah ne, babu kowa tsakaninka da Allah. Manzo Allah yake cewa idan ɗaya bisa ukun dare na fari yayi, ko rabin dare, ko ƙarshen dare, Allah yana sakowa wannan saman da kake hangota. Zai ce ina mai buƙata an biya masa, ina mai neman gafara an gafarta masa, ina mai kaza. Allah yana neman ya mana mun kwanta muna bacci. Da ka tashi da daddare, musamman ƙarshen dare, dab sallah asuba, 3:30, ƙarfe 4, ka tashi a wani lokacin ka yi nafila, ka lazimci istighfari. Idan ka yi sujjada, ka yi kuka, ka gaya wa Allah. Dan shi a manzo Allah ya ce iza sa'alta Allah fas'al fa'azimul mas'ala. In kana roƙon Allah, kai ko matsala wajen karama ce, girmama ta. Dan shi a wajen Allah din mai sauƙi ne. Idan Allah ya so sai ka roƙe shi da daddare, da safe ka samu ya biya ma buƙata. Dare ɗaya Allah yakan yi bature. Wallahi alazim, idan ka sa goshinka a ƙasa ka fashe da kuka, ya Allah, ya Allah, Allah, wallahi alazim. A kai ba ka ganin kukan mace ne? Eh fa, kai da kake nema wajen Allah, ita da kike kukan ƙarya ma, balantana kai da zaka yi na gaske. Ka gaya wa Allah, ka sa goshinka a ƙasa, ka kambama Allah, ka girmama Allah, ka ce ya hayyu ya qayyum. Manzo Allah ya ce suna Allah dan ka roƙe shi an sa maka. Ya Rahman, ya Rahimu, ya Aziz, ya Ghaffar, ya Mannanu, ya Zal Jalali wal Ikramu. Ka kambama Allah, ka girmama Allah, ka yabi Allah, ka yabi Allah, ka yabi Allah, ka masa kirari, ka masa kirari. Ka ce ya Allah, idan baka bani babu wanda zai bani. Allah, babu wanda zan roƙa sai kai. Allah, idan baka bani ba, Allah, damuwar da nake ciki, Allah kai ka ɗaura min. Allah ko babu ya ba mu yaye min sai kai. Allah, ba zan roƙi kowa ba sai kai ya Allah. Ƙoƙon bara na kawo gare ka, Allah ka tarfa min ka yaye min damuwan nan. Wallahi kana yin wannan, kai na fila ka gaya wa Allah, ka lazimci istighfari. Wa bil ashari hum, manzo Allah ya ce babu mutumin da zai kama istighfari face duk damuwarsa Allah zai yaye masa, kuncinsa Allah zai kama masa mafita, ya azita shi inda baya tsammani. Kullum ina faɗa, wallahi alazim ina ƙara gode wa Allah. Ni dai matsala ba ta tayar min hankali. In yanzu Allah zai jarabe ni da matsala yanzu, wallahi na kama istighfari zuwa safe Allah ya kiyaye min ita. In na fara da safe, wallahi zuwa yamma Allah ya kiyaye min. Allah bai taɓa jarraba na ya kiyaye min ba. Wallahi duk wani abun ya taso min ina hango shi daga nesa, ce ƙaryarka wallahi, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wallahi sai kafin ka ce mi Allah ya yayi min. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ƙarya. Allah da kanshi ya faɗa mana, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamman wa yuti kulli dhi fadlin fadla. Allah ne zai baka daga falalarsa. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Me yasa ba za ku koma ga Allah ku kankan da kai ba? Kaga idan Allah bai yaye maka ba, babu abin da yafi ƙarfin Allah. Malaman aqida suka ce idan kana ganin wannan abin anya Allah ma zai iya kuwa, ka zama arni. Kana ganin ganan wani abu, kai abin ma kamar yafi ƙarfin Allah fa, wallahi ka zama arni. Babu abin da yafi ƙarfin Allah. Duk matsalan a duniya take, duniyar ma ta Allah ce. Ba shi halice ta ba? Duniyar gaba ɗayanta ta Allah ce. A cikin duniyar kuma matsalar ta samu. To wanda ya halicci duniyar bata gagare shi ba sai matsalar take cikin duniyar? Ai mai sauƙi ne wajen Allah ai. Matsalar ka kai kadai, kai kadai. Wani malami ya ce idan kana so ka gane girman Allah ya fi ƙarfin tunaninka, ka duba mutanen da ke zuwa aikin hajji. Miliyan 7, miliyan 10 suke aikin hajji, kowa Allah ya san matsalarsa. Kowa da ke wannan wajen wallahi Allah ya san matsalarsa. Idan aka zo qiyamul laili aka cika maza da mata da masu cewa Allah kwa, Allah kwa, Allah kwa, kusan kwa? Na wasu ya kwanga, Allah kwanga. Allah mata, Allah mata, Allah miji, wallahi duk Allah ya ji. Allah exam, Allah kuɗi, Allah duk Allah ya ji. Kuma sai ka samu dukkan mu Allah ya biya mana bukatunmu. Idan a rana ɗaya Allah zai ba mu, babu abin da zai ragu a mulkin Allah.
Da haka bayan mun maka addu'a, Ubangiji Allah ya yi maka damuwarka. Bukatun mu duka Allah ya sani, Allah ya biya mana bukatun mu alkhairi. Duk abin da yake tsorata mu, yake razana mu, Allah ka mana maganin sa. Allah, duk abin da zai tada mana hankali, ya Allah, da wanda muke hangowa da wanda ba ma hangowa, Ubangiji Allah mun roƙe ka da sifofinka masu daraja da sunayenka masu girma, Ubangiji Allah ka magance mana shi daga can nesa kafin ya zo kusa da mu. Ka ɗauki shawara ta kuma, in Allah ya da zuwa Lahadi mai zuwa sai ga Allah ya yi maka damuwa insha Allah. Allah ya saka malam da gidan aljanna dukkan mu, amin. Malam, wai idan kana haihuwa sai ka haifi zakka daga cikin yaranka, akwai hadisi ko kuma in kana haihuwa za ka haifi zakka daga cikin yaranka, akwai hadisi ko kuma kawai ayar Qur'ani, ko akwai ayar Qur'ani akan hakan? Zakka maganan Bahaushe ne. Zakka wani a ce wani yaro zakka ba? Wai in kana haifan yara za ka samu zakka. To ai in zakka ne kamata ma zama yake fi kowanne kyau ai ba? Naga zakka mai kyau ce. Amma wasu a duba wanda ya fi kowa iskan cewa sai a ce shi ne zakka. A'a. Shi Ubangiji yana halittar kowa da halayensa. Inna Allaha qassama bainakum akhlaqakum kama qassama bainakum arzaqakum. Allah ya raba ɗabi'un kowa da halayen kowa, ya bashi kamar yadda ya ba kowa arzikinsa. Kowa da arzikinsa, kowa da halinsa. Wani zaka samu ibada ba ta mishi wahala. Wani kuma zaka samu salloli guda biyar nan ma sun dame shi. Haka Allah ya tsara. Wani zaka samu yayi rawatib, yayi qiyamul layl, wallahi kuma har yayi tahiyatul masjid, duk ba duha, duk ba sa bashi wahala. Amma wani sai na ganin daga an kira sallah ce kai ba sa bari mutane. Haka wani ce ba. An yi sallan azhar, ina tsaye a gefen shi, ya zo yana siyan ko kayan miya ne, sai aka kira al'asar. Sai ce wai su mutanen nan wai da Allah ba su bari mu huta ba ne? Wai lada ne yake ga ba za bari su huta ba. Sai ka ce lada ne yake wa sallah. Ce ba abin da yake tafiya a garin nan kawai sai sallah. Haka ya ce komai ya tsaya sai sallah. Alhamdulillah tunda sallah tana tafiya. Eh, akwai lokacin da sallah ma aka hana mu yi a masallaci, ha? Mun yi gagarin asuba, mun gagarin magariba, mun gagarin isha. Kuma ta kofi mu ƙarfe 5 ba ma magariba a jami'i, ba ma corona ma ta hana mu sallah. Amma duk gashi Allah ya yaye mana. Muna zaune ba face mask, ba kowa, ba wanke hannu, ba tazara, ba komai. Allah sa muna ganewa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.